Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Daren baƙin ciki kashi na 14. A can gidan su Inna Kubura an taru a harabar gidan ana ta mayar da yanda aka yi, kowa da irin ruwa ya rasa akan abin da ya samu Dijatu, har da masu ƙarin gishiri da siga. Kwatsam sai ga ta nan ta shigo gidan, sai aka fara kallon kallo a hankali, kowace ta watse ta nufi hanyar harabarta. Ta kaɗa kai cikin takaici ta nufi sashinta. A tsakar gida ta tare da kishiyarta, cikin fargaba ta tambaye ta, "Ina malam ne? Ko yana cikin ɗaki ne?" Kishiyar tata ta kaɗa kai da sauri tana faɗin, "A'a, tun ɗazu yaya Ubale ya turo aka kira shi, suna can ɓangarensa." "Lafiya? Me ya faru?" Ta tambaya a gigice, amma sai kishiyar ta kaɗa kai tana faɗin, "Wa ya sani?" Suna tsaka da tattaunawa suka ji alamun tafiya, gaba ɗaya suka kalli bakin ƙofar shigowar. Mai gidan nasu ne ya shigo cikin tsananin damuwa, ya kalli Inna Kubura cikin mamaki. "Kubura, har kin dawo ne?" Cikin in'ina ta yi magana, "E, e, e, na dawo malam. Lafiya dai ko malam?" Ya kalle ta yana kaɗa kai. "Kubura, sai dai kawai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma labarin abin da ya samu Dijatu ba abu ba ne mai daɗi. Kuma kowa ya san waye ya aikata mata wannan ɗanyen aikin, sai dai babu yadda muka iya da shi." Cikin fargaba ta fara magana, "Mai gida, ƙarya ne fa, babu wani abu da ya same ta." Ya ɗaga mata hannu cikin sauri yana magana, "Haba Kubura, kada ki mayar da ni ƙaramin yaro mana. Wannan abin kowa ya san ƙaddara ce, sannan kuma bai wuce ya fara akan kowa ba. Amma wallahi tun akan hanyar mu ta dawowa daga cin kasuwar Bujuma ake tare mu ana mana jaje. Kin kuma san babu wanda zai tare mu akan ƙarya ko?" Cikin rawar murya ta yi magana, "Malam, wallahi ƙaddara ce. Na sani, shi yasa nake tausawa yarinyar ma, domin duk abin da ya je ya dawo a kanta zai koma. Malam, yanzu yaya batun aurensu da Musa ki kuma?" Ta ƙara tambaya cikin bayar da kai, domin ta san da yanzu kuma ba ta da sauran wata makama, magana ta riga ta gama fita. Cikin takaici ya kaɗa kai yana ci gaba da magana, "Sai dai na baki haƙuri Kubura, kin san dai duk garin nan yanzu babu wanda zai yarda ya haɗa zuri'a da Dijatu, domin babu wanda zai sayar da mutuncin gidansa. Yanzu haka kiran da ya yi mana akan soke maganar auren ne, maganar aure kuma babu ita. Idan Allah ya kai mu gobe za a je a amso kayan aurenta da kuɗin da aka bayar na komai. Allah ya kaddara ba matarsa ba ce, sai ya je ya nemi wata kuma." Inna Kubura ta fashe da kuka cikin tashin hankali, abinda take gudarwa ɗiyar ‘yar uwarta ya faru. Sai ta nufi ɗaki da gaggawa ta ci gaba da kuka. Malam Sabo ya kaɗa kai yana faɗin, "Sai dai haƙuri, amma babu yadda za a yi mu yadda hakan ya kasance." A ɓangaren su Musa kuma, mahaifinsa ne ya kira shi, yana tsakar gida a zaune a kan tabarma, ya fara yi masa magana, "Musa, mun ji duk abin da ya faru, don haka mun gama yanke shawara da yaya Ubale, magana aurenka da Dijatu babu ita. Sai ka ƙara lalubawa cikin 'yan matan garin nan ka zaɓi wata kuma. Duk lokacin da kuka tsayar da magana mu a shirye muke." Cikin tsananin tashin hankali Musa ya fara yi wa mahaifinsa magana, "Baffa, sharri ne fa abin da ya faru. Wallahi Dijatu yarinyar kirki ce mai kama kanta. Kaga, dan Allah kar ka tara min jama'a." Mahaifinsa ya faɗi da kakkausan murya, ya ci gaba da magana, "Duk kamun kan da take da shi yanzu ya tashi a banza. Ka san ko giyar wake muke sha ba za mu taɓa yadda mu haɗa zuri'a da ita ba, domin sunan ta ya riga ya gama ɓaci a garin nan. Abun kunya ne gare ka ka ƙara ambatar sunanta. Don haka ka ɗauka baka taɓa sanin Dijatu ba, domin babu abin da zai ƙara haɗa alaƙar ka da ita har abada. Gobe in Allah ya kai mu za a amso duk kayan auren da aka kai gidan yayan mahaifinta Malam Hamza. Tashi ka bani guri." Yanda ya ƙarasa maganar ya tabbatar wa da Musa umarni aka bashi, ba shi da zaɓi bayan tashin. Sai dai da ƙyar ya iya tashi ya nufi hanyar zaurensu. Jikinsa gaba ɗaya ya mutu. Allah ya sani yana matuƙar ƙaunar Dijatu. Zai iya cewa bai taɓa son mace sama da ita ba. Ya gama mafarkin yadda rayuwarsu za ta gudana, yanzu kuma a zo a ce masa ba zai aure ta ba. Shi dai wallahi a bar shi, ko ma menene zai iya aurenta a haka, tunda ba laifinta ba ne. Sai dai ya san ba shi da mai goya masa baya akan wannan maganar. Haka ya nufi ɗakinsa da ke can wajen zaure ya shige, sai ya kama kuka wiwi kamar wani ƙaramin yaro. Shi kenan yanzu ya rabu da Dijatu har abada. Allah ya sani yana ƙaunar Dijatu, yana matuƙar santa. Mai yasa aka masa haka? Shin waye ya keta wa Dijatu haddinta?
Ina ma zai iya ɗaukar mata fansa akan Buji da mahaifinsa, domin ya tabbatar su ne suka aikata mata wannan mummunan aikin ga masoyiyarsa. Yanzu shi kenan ya rasa ta. Kuka yake tamkar ƙaramin yaron da ya rasa mahaifiyarsa. Abin mamaki, abin ya zamto masa tamkar wutar daji. Sai ga waƙar Dijatu ta fara zagaye gari cikin daren nan guda ɗaya kacal. 'Yan mata suka fara waƙar habaici suna faɗin: "Dijatu ta luza, Dijatu ta yi abin kunya, Dijatu ta yada zaninta, Dijatu ta zamanto gonar kowa, Dijatu aurenta sai marar mafaɗi." Duk wannan abin cikin ƙanƙanin lokaci ya faru a cikin garin. Lukman shi ya fara cin karo da waƙar a lokacin da yake zaune suna wasa da abokansa. Wata yarinya ta zo ta wuce tana rera waƙar. Ya fusata ya kai mata duka. Nan da nan faɗa ya kaure. Kafin ka ce kwabo an taru, sai aka yi kansa akan shi ne ba shi da gaskiya. Ba fa zai hana a yi wannan waƙar ba, domin kowa ya san abin da ya faru kenan. Don haka a fusace ya nufi gidansu yana kuka. A daidai lokacin Malam Ayuba yana ƙoƙarin baiwa Dijatu wani ruwan rubutu da aka bashi a cikin leda akan ta sha ta shafa a fuskarta. Malamin ya tabbatar da duk wanda ya ji maganar ma zai manta, babu wanda zai ƙara kallon Dijatu da komai sai maganar alkhairi. Sai ya jiyo shigowar Lukman yana kuka cikin tashin hankali, ya miƙe yana magana: "Kai Lukman, menene ya faru haka kake kuka?" Cikin tashin hankali Lukman ya fara magana: "Baffa, tun ɗazu daman da rana na je ɗiban ruwa ake ta tsokana ta, wai yayata ta yi abin kunya. Yanzu kuma wata yarinya ta zo wucewa tana waƙa, shine dan na doke ta aka yi min gori ana cewa wai Dijatu ta yi abin kunya." Sai yaron ya ƙara fashewa da kuka. Hankalin Malam Ayuba ya tashi matuƙa, wato duk abin da yake yi a banza, magana ta gama yaɗa gari kenan. Ya kalli Inna Abula da ke zaune a gefe tana baiwa yaronta Isa mama, sai ya ga ta kawar da kanta gefe, baya raba ɗaya biyu ya san kuka take yi. Ya kalli Dijatu wacce ta sunkuyar da kanta ƙasa, sai ya kasa cewa komai, ya juya ya fice daga cikin ɗakin yana riƙe da hannun Lukman da ke kuka har lokacin da alamun lallashinsa zai yi. Dijatu ta dinga jin wani abu yana mata yawo a cikin ranta. Ba ta taɓa shiga tashin hankali irin na yau ba cikin rayuwarta. Wai mai yasa wanda ya keta mata haddin bai kashe ta ya hutar da ita ya hutar da iyayenta ba ne ba? Sai ta fashe da kuka. Daga safiya zuwa yanzu ba za ta iya ƙirga kukanta ba. Shikenan ta zamanto mujiya a cikin garinsu. Yanzu irin wannan abin ƙawarta ta ɗanɗana, irin wannan baƙin cikin sai Luba ta ji ita ma. Daren ranar ba ta yi bacci ba, kwana ta yi kuka. Ɓangaren mahaifiyarta ma ta tabbatar ba ta yi baccin ba, domin tana kallon yadda take juyi akan gado kawai cikin tsananin damuwa da tashin hankali. Mahaifinta kuwa tana jin zaryarsa a cikin gida. Lallai yau ce rana mafi muni a kundin tarihin rayuwar. Har zuwa sallar asuba idan ta biyu bata ko rintsa ba, sai da ta yi sallar asuba sannan ta samu ta ɗan kishingiɗa a gurin kwanciyarta. A wannan lokaci ne bacci ya ɗauke ta, bacci mara daɗi mai cike da mafarke-mafarke kala-kala. Hayaniya da koke-koke ne ya tashe ta, ta buɗe idonta cikin fargaba da tashin hankali. Sai ta jiyo hayaniyar daga tsakar gidansu ne. Ta ƙare wa ɗakin kallo, ta ga babu kowa sai ita kaɗai, saɓanin lokacin da ta kwanta bacci da asuba ita da mahaifiyarta da ƙannenta ne. Ta miƙe da ƙyar ta nufi bakin ƙofa, ta ɗaga labule a hankali ta leƙa, sai ta ga yayan mahaifinta da mahaifinta da wasu daga cikin danginsu ne ana ta cece kuce. Mahaifinta ne ke ta kuka cikin damuwa. "Wallahi Ayuba, mu ma ba don san ranmu za mu rabu da Dijatu ba, sai dai ka sani idan har ba mu yi hakan ba, ba mu ƙara shan ruwa a garin nan har abada. Daga faruwar abin nan jiya zuwa yau, ko hanya na wuce sai an nuna ni. Yau fa daga idar da sallar asuba na fice daga masallaci da gaggawa, domin ana yin sallama aka fara kallo na tamkar wanda ya yi sata." Malam Hamza ne ke faɗin wannan maganar. Wani ɗan yayan baban mahaifinta, Malam Salisu, ya amshe shi ma: "Wannan shine kawai mafita. Allah ya sani akan mutum ɗaya ba za mu yarda zuri'armu ya ɓaci ba. Kuma kana da 'ya'ya mata kai ma, idan har ka bar Dijatu a gidanka fa ta ci gaba da rayuwa, wallahi ka san babu mai ƙara neman wani aure a cikin gidanka har abada. Don haka ka yi haƙuri, Ayuba." Cikin kuka Malam Ayuba ya fara magana: "Ni kaina na san dole zan rabu da Dijatu, domin ba zan yadda rayuwarta da abin da ya faru da ita ya shafi sauran 'ya'yana ba. Sai dai ina tausaya mata, idan ta bar nan ina za ta je? Ba ta da kowa sai mu. Ba ni da dangi daga ni har mahaifiyarta a wani gari sai a garin nan. Idan ta tafi ina za ta? Allah ba zai hana ta gurin zama ba. Gwara ka bar tunanin nan ma Ayuba, domin babu fashi akan hukuncinmu.
Malam Tsalha, wani ɗan yayan babansu, ke ƙara faɗin haka. Dijatu da ke sauraron abin da ke faruwa ta saki labulen cikin tashin hankali ta gigita. Da gaske duk abin da suke faɗa haka ne? Za su kore ta ne? Idan ta tafi, to ina za ta je? Me yasa suka fifita buƙatar su akan tata? Ina za ta je? Sai ta fashe da kuka cikin tashin hankali. Tana jiyo daga tsakar gidan Malam Hamza yana ƙwalawa mahaifiyarta kira. Abula, Abula, ina Abula ta nufe shi da gaggawa daga gurin ta dafa abinci tana magana. Gani yaya, ki yi gaggawa ki haɗa wa Dijatu kayanta mu raka ta bakin gari. Cikin sauri ta amsa da to, ta nufi cikin ɗakin, jikinta gaba ɗaya yana rawa, goyon da ke bayanta kamar zai faɗo. Tana shiga cikin ɗakin ta kalli Dijatu da ke kuka kamar za ta yi magana, sai kuma ta fasa, ta nufi wani buhu da Dijatu ke ajiye kayanta a ciki. Ta fara ƙoƙarin ɗaukar shi, tana saka wasu kaya da ke gefe na Dijatu a ciki har ta kammala. Dijatu na kallonta tana kuka. Sai da ta gama sannan ta kalli Dijatu. A lokacin ne Dijatu ta ga yanayin da mahaifiyarta ke ciki, sai ya ba ta tsoro. Kamanninta gaba ɗaya sun sauya, sai jikinta ita ma ya kama rawa. Inna Abula ta ƙarasa ta zauna kusa da Dijatu karo na farko cikin tarihin rayuwarta, sai ta kamo hannunta ta riƙe cikin nata. Dijatu ta ji wani irin abu ya tsarga tun daga ƙafarta har cikin ranta. Ta kalli mahaifiyarta da ke riƙe da hannunta tana hawaye cikin yanayin murya kamar tana raɗa. Inna Abula ba ta son kowa ya jiyo, ta fara magana. Ki haƙuri, ki manta da kowa a nan. Ki ɗauka ba ki taɓa sanin mu ba. Kar ki dawo har abada. Ki yafe mana, Dijatu. Wani irin abu ya dinga shigarta a yau mahaifiyarta ta ambaci sunanta, ta ambaci tana santa, ta kira sunanta. Me ya fi wannan daɗi a cikin ranta? Sai dai daɗin na wani lokaci ne ƙanƙani. Daga yau shikenan ta rabu da ita, ba za ta ƙara ganin ta ba har abada. Tashi ki je, suna jiranki, Inna Abula ta ƙara faɗa cikin kuka. Dijatu ta miƙe da ƙyar, ta jawo jakar buhun da innarta ta ajiye mata a gabanta, ta nufi hanyar fita kai tsaye, sai kuma ta waigo ta kalli sanda ta kai ƙofa ta kalli mahaifiyarta, sai ta ga ta kawar da kai, ta rufe fuskarta da gefen ɗan kwalinta tana kuka sosai kuma ba ta son kowa ya ji. Sai ta kaɗa kai ta nufi hanyar fita kai tsaye cikin tashin hankali. A tsakar gida ta tarar da iyayenta maza suna tsaye carko-carko. Tana fitowa kowa ya shiru, akwai alamun tausayawa da soyayyarta a idonsu. Sai dai ta san tasirin fifita al'ada da gudun kar a ce sun shanye dukkanin tunaninsu. Wasu daga cikin ƙannenta, musamman Lukman da Hashimu da Bilkisu, suna gefe suna ta sharar hawaye. Malam Hamza ne ya yi ƙoƙarin yin magana. Dijatu, ki yi haƙuri, kin ji ko? Ba wai ba ma son ki ba ne, sai dai dole za mu kare mutuncin zuri'armu. Mun san ke yarinya ce mai kamun kai, don haka ki riƙe kanki duk a inda kika tsinci rayuwarki, kin ji ko? Ta san fatan shi ta ba shi amsa, sai dai ta kasa ko ɗaga ido ta kalle shi, balle ta ce wani abu. Sai ya miƙa mata wasu kuɗi daga aljihunsa cikin gaggawa yana faɗin, ga wannan ki riƙe a hannunki, Dijatu. Sai sauran ma suka fara ƙoƙarin miƙa kuɗi, aka haɗa aka bata. A lokaci ɗaya ya miƙa mata, ta kalli kuɗin ta gyaɗa kai alamar a'a, domin ba za ta iya magana ba, amma sai ya yi magana cikin damuwa. Dole ki amsa Dijatu, ki haƙuri, kin ji ko? Allah ya haɗa mu a lahira. Ya saka mata kuɗin a cikin hannunta, sai dai kalaman da ya faɗa na ƙarshe shine abin da ya fi muni da ta taɓa ji a cikin rayuwarta. Sai kawai ta nufi hanyar fita tana riƙe da kuɗin a hannunta. Tana jiyo kuka daga bayanta na Lami da sauran ƙannanta. Bata tabbatar ko da gaske Lami tana kukan domin ta taya ta baƙin ciki ba ne, ko kuma tana kukan don farin ciki ne. Kalma ɗaya da ba za ta manta sauraron ta ba ita ce kalmar mahaifinta da ya ce, Allah ya yi miki albarka Dijatu, Allah ya kare ki a duk inda kika shiga. Da wannan kalmar ta fice daga cikin gidan, sai ta jiyo kukan mahaifinta cikin ƙarfi, sauran na lallahinsa, amma kukan ba zai zamo mai amfani a gurinta ba, domin ita ce ya kamata ta yi kukan ba su ba. Tana tafe a cikin garinsu, mutane suna kallonta jefi-jefi. Allah ya taimaka garin bai gama wayewa ba, domin lokacin bai wuce ƙarfe 7 na safe ba. Don haka ba kowa ne ya fito ba, sai wanda suka ganta kawai. Wasu sukan tsaya su ƙura mata ido har ta wuce, wasu kuma suna yi mata a dawo lafiya, yayin da wasu kallo ɗaya kawai suke yi mata su kawar da kansu. Tunda take bata taɓa fita daga cikin garinsu ta je ko maƙotan garinsu ba, ko kasuwar maƙotan garinsu da iyayenta maza ke zuwa bata taɓa zuwa ba. Iyakacinta daga rafi sai filin gaɗa sai kuma makaranta, wanda duk su ne akan hanyar shigowa garin nasu.
Bayan ta iso makarantarsu, ta tsaya tana ƙare mata kallo, sai ta dinga tuno rayuwarta a cikin makarantar da malaminta Sagiru. Shikenan ba za ta ƙara kallon makarantar ba? Ta jima tana ƙarewa gurin kallo kafin ta kaɗa kai ta yi gaba. Tun tana iya hangen garinsu da gidajensu idan ta waiga, har ta daina ganin komai, hatta makarantar ma ta daina gani. Sai daji kawai take nausawa. Ta yi tafiya mai nisa, ta zamanto baƙuwa a hanyar, domin ba ta san ina ta sanya gaba ba. Tafiya kawai take yi cikin tashin hankali da fargaba. Tana iya gane hanyar da mutane suke binta ne kawai da alamun sawayen ƙafa da kuma kekuna da na baburan da ke shigowa cikin garin nasu, domin daga bakin titin da ake sauke mutum a babbar hanya zuwa cikin garinsu ba ƙaramar tafiya ba ce. Ba ta taɓa zuwa ba, amma tana jin yadda ake maganar nisan gurin da kuma tsadar gurin, akan jima kafin a samu babur mai shigowa daga can ɗin ma. Yawanci ma baƙi aka fi kawowa akan baburan, su jama'ar garinsu da ƙafa suke zuwa ko kuma su shigo, domin da yawansu sun saba da tafiyar ƙafa. To masu sauraro, da fatan za ku yi mana afuwa, mu haɗa a shiri na gaba domin jin yaya rayuwar wannan baiwar Allah za ta kasance. Ku dai biyo mu a cikin wannan littafin.